A Halifa, na ga ka zo ka zauna ka yi tagumi, wani abu aka yi ma ne?
Anti ce na ce ta sa min shirin Yara Masu Basira wanda ake sawa a gidan rediyo domin yana ilmantarwa, ta ce ba za ta sa min wayar ta ba caji.
Rabu da ita, taso in sa maka shirin Yara Masu Basira domin tabbas yana ilmantar da yara sosai.
Yawwa Daddy.
Kamfanin Sufaye Investment Limited su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shirin Yara Masu Basira domin faɗakar da yara masu sauraro. Kuma wannan kamfani yana nan akan titin Bello Road, opposite First Bank, a garin Kanon Dabo. A nan ne ake tururuwa wajen siyan lemuka nau'i-nau'i a kamfanin Sufaye Investment Limited. Sufaye Investment Limited yanzu haka a cikin watan azumi sun yi rahusa, don haka ake tururuwa a kamfanin Sufaye Investment Limited. Ku dai ku ci gaba da mu'amala da kamfanin Sufaye Investment Limited, a ci gaba da sauraro lafiya. Yanzu haka da ni da kai da ke kai tsaye a wayoyinmu za mu iya buɗe Google ko kuma YouTube mu rubuta Sufaye Investment Limited domin ganin bidiyo ɗin Sufaye Investment Limited a wayoyinku. Sufaye Investment Limited, mu'amala ita muka riƙe. Yara Masu Basira.
Shin ko ka san Sufaye Store? Wanda ya sani ya ƙara sani, wanda bai sani ba ya saurara dan ya sani. Ina masu sai da kayayyakin lemuna kala-kala na zamani, kama daga kansu Maltina, Coca-Cola, 7 Up, Exotic, Amsalmot da dai sauran kowane irin nau'ikan lemo da kake sha domin nishaɗi. Masu matsakaitan store da ke sari a lunguna da ƙauyukan wannan jiha tamu mai albarka, kai har ma da mutan Nijar. Kamfanin Sufaye Store, ku je can ku samu garaɓasa ga kuma sauƙin farashi. Ma'aikatanmu na haba-haba da kwastomominmu. Sufaye Store suna nan a lamba 28-29 Bello Road, UTC opposite First Bank a Kanon Dabo. Domin kasuwanci ko kuma ƙarin bayani sai ka kira wannan lambobi kamar haka: 08031819501 ko kuma 08035727316. Ni kaina Baban Nura na gamsu da kayan Sufaye Store.
Sunana Awwal Abubakar, ina tare da shirin Yara Masu Basira.
Sunana Ibrahim Yusuf Irosta, nake tare da ku a cikin wannan shiri mai suna Yara Masu Basira. Wannan shiri an ƙirƙire shi ne domin ilmantar da yara ta hanyar ba da labari. A cikin labaran da za mu dinga kawowa a ciki za mu dinga ilmantar da yara masu sauraro. Yara dai na da kaifin basira wajen saurin ɗaukar abu ba kamar babba ba. A yi sauraro lafiya a cikin shirin Yara Masu Basira. To madalla, wannan mako labari ne akan wani mutum azza yi shi a lokacin baya. Wannan mutum yana da yara sosai wanda suke fita domin kamo mutane su mai da su bayi, wasu kuma su kai su kasuwar bayi domin su sai da su. Wata rana sun fito tare da yaransa sai suka ga wani mutum yana tafiya, a nan ne yasa aka kamo wannan mutum. Wannan mutum da ya tsoho ne, amma wannan azzalumi haka yasa aka sa mai igiya aka kama shi, ya tafi da shi zuwa gidansa. A nan ne yake cewa da wannan mutumi ya je ya kawo mishi ₦100,000, sannan shi in ba haka ba zai kai shi kasuwar bayi domin ya sai da shi. Shi dai wannan mutumi tsoho ne kuma ba shi da halin da zai kawo wannan kuɗi da aka ce zai belin kansa. A nan ne ya ce a kawo mai takarda, ya rubuta zuwa iyalansa, ya ce na san dai ba za ku iya biyan wannan kuɗi da aka ce zan fanshi kaina ba, to wannan takarda da na turo muku na kawo ne domin ku san halin da nake ciki. A cikin iyalan wannan tsoho akwai wani yaro ƙarami wanda yaro ne mai basira. Yana jin an karanta wannan wasiƙa ya tafi da gudu inda aka kama babansa. Yana zuwa ya ga babansa an ɗaure shi da igiya, ya je wajen wannan azzalumi ya durƙusa ya ce wancan da ka kama babana ne, ina so dan Allah ka sake shi ni ka kama ni, domin idan ka kai shi kasuwa ba za ka samu kuɗin da kake so ba tunda ya tsufa, amma ni in ka kai ni kasuwa za ka sai da ni da kuɗi mai daraja. Daga jin wannan kalamai daga bakin yaro ƙarami, shi wannan azzalumi ya shiru ya kasa magana. Can sai ya ce da yaron tashi. Yaron yana miƙewa ya ce a kwance baban yaron su haɗu gaba ɗaya da shi da yaron su koma gida, saboda wannan magana da ya faɗa maki sosai. Ya ce dama har yanzu akwai yara masu basira irin wannan a duniya, wannan abin ya ba shi mamaki. Ya ce amma kai yaro mai basira ne. A nan ne muke kira ga yara masu sauraro cewa duk wani abu da kuke so ku yi, ku yi shi don Allah, Allah zai ba ku taimakonsa a cikin lamarin ku. Kamar dai wannan yaro mai basira, kun ga ya je ya fansar da kansa cewa a riƙe shi a saki babansa, ganin haka kuma aka sake su gaba ɗaya. Kun ga ya yi amfani da basira domin kubtar da babansa daga hannun wannan azzalumi. Wannan yaro ya zama yaro mai basira.
Kamfanin Sufaye Investment Limited su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shirin Yara Masu Basira domin faɗakar da yara masu sauraro. Kuma wannan kamfani yana nan akan titin Bello Road, opposite First Bank, a garin Kanon Dabo. A nan ne ake tururuwa wajen siyan lemuka nau'i-nau'i a kamfanin Sufaye Investment Limited. Sufaye Investment Limited yanzu haka a cikin watan azumi sun yi rahusa, don haka ake tururuwa a kamfanin Sufaye Investment Limited. Ku dai ku ci gaba da mu'amala da kamfanin Sufaye Investment Limited, a ci gaba da sauraro lafiya. Yanzu haka da ni da kai da ke kai tsaye a wayoyinmu za mu iya buɗe Google ko kuma YouTube mu rubuta Sufaye Investment Limited domin ganin bidiyo ɗin Sufaye Investment Limited a wayoyinku. Sufaye Investment Limited, mu'amala ita muka riƙe. Yara masu basira. To madalla, yanzu kuma za mu kawo muku labarin mu kashi na biyu a cikin wannan shiri mai suna Yara Masu Basira. To madalla, shi ma dai wannan labari labari ne akan wani yaro mai suna Habib. Wata rana lokacin azumi, Baba Habib ta kirawo shi ta aike shi ya siyo mata kayan shan ruwa a wani shago da ke kusa da gidansu. Baba Habib ta ba shi 500 domin ya siyo wasu kaya na shan ruwa. Bacin ya je bakin wannan shago, ya ga shagon ya cika sosai da jama'a domin dab ake da a sha ruwa. Kuma gashi mutum ɗaya ne a cikin wannan shago yake sallaman mutane. A nan Habib ya jira har aka zo layin kansa, ya faɗa wa mai wannan shago cewa babarsa ta ce a haɗa mai kayan 450, ya ba wa mutumin nan 500. Bacin ya bashi wannan kaya, sai wannan mutum ya ɗauko 300 ya ba Habib. Maimakon ya bashi ₦50 canjinsa, ya tafi da wannan 300. A kan hanyar zuwansa gida ya duba kuɗin ya ga 300 ne, sai ya ware 250 ya ɓoye a jikinsa, ya ware canjin ₦50 wanda zai ba wa babarsa. Yana zuwa gida ya bata kayan, sannan ya bata canjin ₦50, shi kuma ya ɓoye wannan a jikinsa. Bacin dare ya yi, Habib ya je ya kwanta, sai ya kasa bacci saboda abin ya dame shi a cikin zuciyarsa akan wannan abin da iyo mai shago. To ko mai ya faru da Habib bacin gari ya waye? Ku biyo mu ku ji.
Sunana Awwal Abubakar, ina tare da shirin Yara Masu Basira.
To madalla, shi dai Habib bai yi wani cikakken bacci ba saboda yana ta tunanin wannan abin da iyo mai shago, duk da cewa ba da saninsa ba ne. Bacin gari ya waye, Habib ya je faɗa babarsa duk abin da ya faru. Nan take ta ce ya gudu ya mayar masa da wannan kuɗi, sannan ya bashi haƙuri rashin kawo masa akan kari. Bacin Habib ya je wajen wannan mai shago ya miƙa masa kuɗi, ya ce jiya ka ƙara min a cikin canjin da ka bani. Mutumin nan ya tsaya ya ta mamakin Habib saboda gaskiyar da ya nuna. Ya miƙa masa, a nan ne mutumin ya ce to ga wani abu ya karɓa. Habib ya ƙi karɓa domin yana tsoro ya je mahaifiyarsa ta mai faɗa. Kun ga a nan Habib ya yi gaskiya ta dalilin faɗa wa mahaifiyarsa, sannan ya bi umarnin mahaifiyarsa da ta ce je mayo da wannan mai shago. Sannan wannan mai shago ya kalli Habib a mai gaskiya. Don haka muke kira ga yara masu sauraro, duk abin da za ka yi, ka yi gaskiya. Gaskiyar mutum ba ta ƙarewa, amma ƙaryar mutum tana ƙarewa. Ana gano mutum tun a nan duniya. Duk wani haƙƙi da ka ci na mutum, Allah ba zai taɓa yafe maka ba. Amma idan kai wa Allah laifi ka roƙe shi, zai gafarta maka. Amma haƙƙin mutum duk yanda ikai ga ƙanƙanta, sai Allah ya saka masa, har sai wannan mutum ya yafe maka. To don haka in ma ka cuci wani, ka je ka ce yafe maka tun a nan duniya. To madalla, kun ga dai Habib a nan ya zama yaro mai basira, kuma ku ɗau halinsa ku zama yara masu basira, kamar yadda muka kira wannan shiri da suna Yara Masu Basira. Muna kuma kira ga iyaye, ku dasa 'ya'yanku akan gaskiya, ku dinga faɗa musu amfanin gaskiya, domin idan yaro ya taso da gaskiya, shi kansa zai ji daɗin zaman duniya. Sannan kuma a samu al'umma ta gari, tun na yara sun zama yara masu basira, tun suna yara sun taso da gaskiya da amana. A nan muka zo ƙarshen labaranmu. Shi dai wannan shiri muna kawo labarai ne guda biyu a cikinsa masu ɗauke da tunatarwa ga ƙananan yaranmu. Duka.
Duka a nan wannan labari namu ya zo ƙarshe, sai wani makon. Ga waɗanda yaransu suka saurari wannan shiri, za ku iya aiko mana da abin da yaranku suka ilmanta a cikin wannan labarai ko kuma darasin da suka ɗauka a cikin wannan labari da muka kawo muku ta imel ɗinmu mai suna yaramasubasira@gmail.com ko ta lambar waya kamar haka: 090 35 30 21 24, ko kuma ta shafinmu da ke Facebook na Yara Masu Basira. A nan nake sallama da ku, Ibrahim Yusuf Irosta, sai wani makon.